Yadda ina nan akan bakana, a samu mata su zauna akan titi su zaman dirshan, mu kawo abinci da duk abin gudunmawa da ya kawo take away na mutum miliyan 1. Ba kwana 10 aka ce za a yi ba, kwana ɗayan aka yi wuni ɗaya ba motar da ta motsa, ba jirgin da ya motsa, wallahi sai mai girma shugaban ƙasa ya dawo da baya. Kashi na farko, a jira 2027 a yanke wa jam'iyyar APC hukunci bisa halin ƙuncin rayuwa da ake ciki. Domin babu ko babu komai, wannan cire tallafin da aka yi kala-kala wanda ya zama guda biyar wanda ya shafi talaka ba daidai ba ne a wajen mai girma shugaban ƙasa. Na farko, cire tallafin man fetur, lafiya, ilimi, wutar lantarki da kuma noma. Saboda haka idan tunda mutane sun ƙagara suna ganin abin ba zai yiwu ba, cewar zanga-zangar nan ita ce mafita, ni shawarata a nan shine mu fito da matanmu da 'ya'yanmu mata, domin duka ana zargin cewar wataƙila wannan zanga-zangar wata su ɗauke ta da wata manufa, su yi amfani da dama kamar yadda mai girma shugaban ƙasa yake zargin cewar za a iya cutar da gwamnatin Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya. To a sa mata su yi zaman dirshan akan titi, wadda ina ganin cewar mace mata iyayenmu ne kuma su sa hijabi. Sai mai girma shugaban ƙasa ya dawo da baya, ya dawo da tallafin man fetur, ya dawo da tallafin ilimi, lafiya, wutar lantarki da kuma harkar noma. Idan aka yi wannan abu guda biyar, to ina tabbatar ma cewar ba ruwan 'yan Najeriya da gwamnati, su je su yi uzurin mu ma mu harkokin gaban mu.
To amma baka ji gwamnatin tana cewa a yi haƙuri ba? Duk wannan abu ta san halin da al'umma suke ciki, su yi haƙuri shekara ɗaya, akwai sauran lokaci da gwamnatin take ƙoƙarin ta tabbatar da ta dawo da tattalin arziki, al'ummar Najeriya sun ce madalla.
Duk haƙurin da za a yi, ina tabbatar ma gwamnati da wahala ta dawo da baya ta dubi rayuwar talaka, wadda talaka ɗin nan yana cikin ƙuncin rayuwa, wadda ina nuna ma cewar idan har talaka ya janye ko al'umma suka janye daga wannan zanga-zangar, to kuma azabar da za a tara a gaba wadda gwamnati za ta wofintar da talaka, ina tabbatar ma sai ya tsinci kansa a cikin rayuwar da babu kyau. Bi misali, malamai jiya mai girma shugaban ƙasa na ga ya yi taro da su. Taron nan cewar yana nuna musu ma ya ebi ƙasa ya watsa musu a idanu, wanda daman tun a baya nake cewa fa kuɗinsa ne.
Kamar ya watsa musu ƙasa a idanu?
To ya yi magana cewar wannan harkoki na abubuwa wannan mutumin da zai masa dole domin kuɗinsa ya sa, kuma dole kai shaida ne, ita shaida ne.
Amma baka ji watakila yana magana can ba saboda ya kare kansa daga zargi cewar wata ƙasa ce ko kuma wasu ƙungiyoyi ne suke ɗora shi akan wannan gwadabe?
Wannan duk abin da yake ai kare kansa yake. Abin da muke gaya ma mu ma cewar dukkan abu da ai tuni muka gaya wa al'umma cewar su guji siyasar kuɗi, su guji, amma duka malamanmu da 'yan kasuwanmu da attajiranmu, mai girma shugaban ƙasa, duk wani mutum har ni wa gairahum talaka zauna gari banza, cewar ya sallami kowa, me zai muku? Saboda haka duk inda zai ga ya mai da kuɗinsa na harkokin da ya fitar, kamar yadda ya ebi ƙasa ya watsa malaman nan, ina jin haka ce za ta faru.
Amma misali ku ba adawa kuke ba, tunda tun farko yawanci jam'iyyar APC nan tana zargin ku jam'iyyar ku ta PDP da ita ce ta fara jefa Najeriya cikin matsanancin hali sakamakon rashin iya jagoranci da kuka yi.
Ita kuma ta ce za ta kwato talaka daga kuncin rayuwar da muka jefa.
To ai shine yanzu gwamnatin kamar yadda take faɗa take yi don ta dawo da talaka cikin yanayi mai daɗi.
To yanzu talakan ne wanda ya zaɓi APC ya mata fatan alheri, yake so a koma da baya, kamar kuɗin fulawa, kamar kuɗin shinkafa, kamar kuɗin man fetur, kamar kuɗin noma, kamar kuɗin wutar lantarki, wadda ake ganin masu ne. Muna da hotunan su fa wanda suka zanga-zanga akan muna sai da litan mai naira 65 ko ba da kada shi, duk duniya ta gani. Yau nawa ke duk ko soja ko farar hula, ba a taɓa shugaban ƙasar da ya ƙarin kuɗin man fetur bai dawo daga baya irin wannan gwamnatin ta APC. Yau shekara 8 zuwa ta 9 ana ganawa talakan Najeriya uquba da masifa kala-kala a Najeriya. Wannan sauƙin rayuwa ya samu a ciki? Ba shan suka za su gyara ba.
To ba gyaran dama ake ba daman kuma shi gyaran targaɗe ai sai a hankali ake samun sauƙi.
Gyaran ganga Ai gyara ne na ganga auzuna, amma talakan da muka yi musu da shi a ko ina ya gani.
Bai gani ba.
To amma ai kuma ana zare ko kuma ana kalubalantar ku cewar in dai Atiku Abubakar da zai dinga fitowa yana cewa a yi zanga-zanga ko yana sukar gwamnati, me zai hana shi ya fito da kansa ya jagoranci gudanar da wancan zanga-zanga da yake?
To ai magana da zanga-zanga yake cewa a yi ta lamana. Idan Atiku Abubakar ya fito ya ce a yi zanga-zanga, muna da hotunan mai girma shugaban ƙasa Bisi Akande, El Rufai, Buhari, duka Wole Soyinka, duka sun yi zanga-zanga kuma sun samu nasara, kuma muka ba su tsaro. Gwamnatin Najeriya Goodluck a ƙarƙashin shugabancinsa aka ba su tsaro, ba a cutar da kowa ba. To wannan tuna rayuwa ta lalace, na ba da shawara na ce tunda za a yi, Alhaji Atiku Abubakar ya ce ya yi, a yi, amma ta lumana. Ko ni ina goyon ba, amma a yi ta lumana, mu sa matanmu. Mace ai ba ta buɗe ma kanta ba. Mace ba za ta zo wajen Aliyu Safiyan don tana jin haushin sa yayi arziki ta ƙona mai gidansa ba. Su zaman dirshan a nuna wa a duniya, Faransa, Amerika, kan cewar ga halin da ake ciki a Najeriya. Abu biyar muke so mai girma shugaban ƙasa ya dawo da baya zai mana. Shikenan faƙar fa.
Eh, amma misali baka gani jami'an tsaro sun ce sun gano wata ɓoyayya da wasu suke so su yi amfani da zanga-zangar nan wajen tashin hankalin
To a don haka muke addu'a, ake faɗakarwa cewar tunda su matasa sun ce za su yi, ya za ka yi da su? Saboda haka ai ta addu'a, amma ni tunda sun ce za su yi, ni nake ba da shawara a sa mata da hijabi da yara da niƙab sun yi zaman dirshan, mu maza muke kawo musu abinci. Jami'an tsaro a tsare yadda ba wani wanda za a cutar ko a zalunta. Wataƙil yau wani Aminu Gurgu yake jin haushi, yana da ₦1000, an samu damar da za a buge shi a ƙwace ₦1000. Ita ce jami'an tsaro ba sa so. Amma na ji kamar Sufeto Janar na ƙasa yana cewa za su ba da tsaro akan harkar. Ai ba wani laifi. Wannan kuma jami'an sojoji ne, wataƙil mai magana ta bakin su cewar suna ganin akwai barazana ko tashin hankali. Wannan sun yi ba daidai ba ne, sirrinsu ne na intelligence.
Amma baka gani cewa gudanar da zanga-zanga a wannan gaba ba lokaci ba ne sakamakon yadda ƙasar take ciki?
Wai baka ga baya abin da aka samu nasara su?
Amma da baya da yanzu ai da bambanci ko?
Shine muka ce tunda za su yi, sun gaji, ba su iya shekara 4 ba. Suna ganin APC sun zaɓe ta, sun mata fatan alheri, ta kasa. Cewar za su yi ɗin nan, to menene na wani a zuba mata kamar yadda na ba da shawara?
To amma duk da haka fa al'umma suna gani ba za su ƙara ba jam'iyyar ku dama ba, musamman jam'iyyar PDP, tunda wataƙila suna ganin cewar abin da suka biyo su tun a baya zuwa yanzu.
Wannan samu talaka alaji wanda ya zo ya yi mata fata alheri ya zaɓe ta ya hantare mu. Sahun sallah ma an je, limamin ɗan PDP ne, an fito da baya. Sallah fa. Sallah alhaji, an kafirta mu, an tozarta mu, an tsine mana, duk abin da ba mu ba an mana a Najeriya. Me kuma muke gudu, alhaji? Saboda haka shi ba Atiku Abubakar ba, Peter Obi na Labour Party ba sun zargar da wannan abun ba. Ai duk abin da gwamnati take ganin cewar kai ka zo, amma su da suka zo suka fito, su El Rufa'i, su Tinubu, su Buhari, irin wannan zanga-zanga an zarge su da za su cutar da Najeriya. Ba musu wannan ba. Addu'a aka yi cewar mu ba alheri ba ne. Goodluck ya ce, aka ce mun faɗi, ya ce to alhamdulillah. Kwana kaɗan in Allah da suka karɓi gwamnatin sai ka yi mamaki, sai an zo an ce ƙwandamu. Mai girma Goodluck Ebele Jonathan ya so gaisuwa ɗan masani. Amma talakawan Najeriya inda aka fi tsanarsa, musamman jihar Kano, domin na aka kitsa mana abin da za mu iya faɗuwa, aka yi mana propaganda. Kwanciya aka yi akan titi ana cewa mun tuba ka yafe mu Goodluck Ebele Jonathan, saboda an fahimci PDP adala ce, PDP sauƙi ce a Najeriya, PDP dukkan wani talaka da wani abubuwa yadda wannan ta ɗauko, to tsarin ta yafi na wannan APC jin daɗi a wajen talaka. Amma wataƙila sai ka samu majet ɗinka ko talabijin ɗinka ko wannan abubuwan da ci gaba ka yi hira da shi wanda ya dangwala. Ba fa ni da na ce daman kar a zaɓi APC ba, domin ni ba gwagwarmayar da ban yi a kai na nake nusar da talaka kan cewar APC ka kuskura ka bata dama, wallahi sai ka zo ka ɗora hannu aka. Yau gashi shekara nawa maka, shekara 16 PDP tana da mulki a Najeriya. Tiriliyan nawa muka ci bashi? Tiriliyan 9 ne. Yau APC ana zargin wajen tiriliyan 120 ko da 30. Kuma duk masu masana da masu wanda suka riƙe ƙasar nan sun yi zargin cewa kuɗaɗen ma da wanda aka karɓo da wanda aka abin nan sacewa za a yi. Kuma APC yanzu da ta ɗauko APC samuwa. Yanzu wannan rigimar da ta ɗauko a Najeriya ko wannan tallan da ta ɗauko, wa zai zo ya kuma marmarin jam'iyyar APC? Wa zai yi ta a faɗin Najeriya?
Mu ba zargin mu suka ce muna kashe mutane ba da PDP da shugaban mu Goodluck. Yanzu wannan abun da suka ɗauko suka sa hannu akan wannan abun, duk da sun ga abun ba zai taɓa yiwuwa ba, sun ɗauko kansu ɗan zai mai ya ɗaura. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa aka fita da kuɗaɗe ana biyan gwamnoni. Yau gahi nan tsarin da aka zo a kan tsarin maganan man fetur ɗin nan ko zanga-zangan nan, yau fadar shugaban ƙasa asarar nawa ta?
Asara ko kuma tana ƙoƙari wajen fito da hanyoyi, gashi nan Local government autonomy ɗin nan da aka ba su ba wani abu ne da gwamnati ta ɗauka domin a inganta rayuwar al'umma ba.
Asara, Alhaji. Asara. Allah ka daina wannan magana, Alhaji. Sai an tabbatar, ka je bari mu gani.
Ba ku da tabbacin hakan zai tabbata kenan?
ce ma Muna fata ai dai an ce wannan, ai muna so duk inda ya zama ba elected ba ka a ba su kuɗi. Shine demokuraɗiyya za ta zauna da gindinta. Yanzu an ce ma zaɓen zai koma under na local government, under federal government. To wannan ai ci gaba ne an yi.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe kawai ina kira ga su matasa su zauna da duk wanda ake zargin zai cutar da al'umma. Yadda ina nan akan bakana, a samu mata su zauna akan titi su zaman dirshan, mu kawo abinci da duk abin gudunmawa. Yau muna son Aliyu Safiyan ya kawo take away na mutum miliyan 1. Ba kwana 10 aka ce za a yi ba, kwana ɗayan aka yi wuni ɗaya ba motar da ta motsa, ba jirgin da ya motsa, wallahi sai mai girma shugaban ƙasa ya dawo da baya, ya cika tallafin man fetur, ilimi, lafiya, wutar lantarki, noma, ya tafi can ya shugaban ƙasarsa. Ba ruwan talakan Najeriya da shi. Kuma mune masa fatan alheri, ya gama mu karɓi gwamnatin mu ci gaba da taimaka mutane.